Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Kar ka ɓata ma kanka lokaci game da sanin me yasa muka nace lalle ganin ƙwarai da gaske da matasa da dattawa da ma tsofaffi, kowa ya yi ƙoƙarin fahimtar inda waɗannan mutanen biyu suke son kai wannan ƙasa. Kar ka ɓata ma kanka lokaci. Mu mun yi imani da a yadda suka hito ƙarara suke ƙoƙarin taimaka ma talaka. Talaka muke magana, ba wai kai ɗan boko ba wanda ka sha boko ka yi makil ɗan boko aƙida, ba kai muke zance ba. Talakan nan wanda yake nesa, wanda tsakanin shi da capital ko kuma tsakanin shi da babban garinsu yake kaiwa kilo 100, 300 ko 400. Siyasar Nijar daga lokacin da aka fara ta a lokacin dimokuraɗiyya, shigowarta ta biyu, don waɗanda suka sani sun sani, an yi phase ta farko, shigowa ta farko, an yi ta biyu lokacin da Diori Hamani aka zaɓe shi ya zan shugaban ƙasar nan, da lokacin da kuma 'yan jami'a suka yi ƙoƙari suka ga sun yi kokowa wajen ganin an kawo dimokuraɗiyya an hauda a cikin wannan ƙasa. A wannan phase ɗin ta dimokuraɗiyya ta biyu, mun ga takon shugabanni daban-daban, mun ga takon 'yan bani na iya daban-daban, waɗanda nake ce ma 'yan bani na iya irin su marigayi Dauda Malam Wanke, irin su Salou Djibo, su ne muke ce ma 'yan bani na iya. Ko mun ga 'yan dimokuraɗiyya irin su Muhammad Usman, irin su Muhammadu Isu, irin su Bazoum Muhammad. Amma ka cire ƙiyayya da hassada da muguwar cutar da take cikin zuciyanka, ka fahimci abin da nake so in faɗi game da waɗannan maganganu. Talakan Nijar abu biyu yake nema a wajen shugabanninsa. Ba don mun shigo ƙarnin neman lalle incin kanmu da kanmu ba, don mu ci gashin kanmu da kanmu, ba cin gashin kansu ba. Da yanzu babu mu cikin wannan halin na biyu wanda talaka bai son shiga a cikin shi, wanda shine abubuwan da talakan Nijar ke da buƙata a wajen shugabanni. Tsaro da samun wadataccen abinci ya zamanto baya da yunwa. Amma duk wani ɗan dimokuraɗiyya da ya zo, duk da yake lokacin shugaba Usman, mu yi ma kanmu adalci, ba a yi wannan yunwace-yunwace ba irin yadda mutane suke tsammani. Ba a yi ba muguwar yunwa. Na san waɗansu za su fara cewa a'a, kai dama mun san a can zamanin siyasa ɗan RDR ne. Haka ne a zamanin siyasa. Amma ina ganin abun da ya faru ne lokacin zawar Bare Mai Nasara, la'akari da ya zo da wani abu na ganin ya ƙwato haƙƙin ƙasar nan, an kai fari, an kai abun da an kai, kuma ƙasashen duniya gaba ɗaya bayan Bare ya cire masu irin su Libya, irin su Venezuela takunkumin duniya, suka haɗa kai kanmu saboda su walaƙanta mu a idanun duniya. Ka riƙe wannan magana, za ta zo a yanzu idan na ƙara wannan bayani. Mun ga zawwan shugaban ƙasa Tandja Mamadou, wanda sai da ya yi waɗansu shekaru, wa'adin shi na farko ya shuɗe, wa'adi na biyu tsoho ya falka daga dogon barcin da yake, aka hiddo wannan fetur ɗin da kaga ƙasar Nijar tana da shi a yanzu. Allah ya gafarta ma tsoho Baba Tandja. Bayan wannan abun da ya zo da Programme Spécial du Président de la République, a ƙarshe matan da aka ba bashi na kiwon awaki, gwamnati ta yahe musu. Amma da aka ga turbar da ya ɗauko ta ƙoƙarin ganin sai hiddo man fetur, sai aka yi ƙoƙarin hiddo wannan mouvement na MNJ. Ka yi la'akari da waɗannan abubuwan da nake faɗi. Lokacin Bare Mai Nasara, bayan ya cire waɗancan takunkumai wa ƙasashen duniya, sai ƙasashen duniya suka haɗa kansu wajen ganin na yammacin duniya, ƙasashen masu jan kunne nake nufi. Zawon Baba Tandja da ya ce zai hiddo fetur, Faransa da abokanta 'yan Amurka suka yi ƙulla-ƙulla da suka ƙirƙiro mana wannan rebellion. Sai dai da Allah ya sa soja ne, sai ya ɗauke su a matsayinsu na bandit, ba matsayin soja ba. Sai muka zo ikon tarayya, ikon Salou Djibo. Salou Djibo dai abun da yake yi, tant qu'il a sa tête sur son cou, ya nakasa ƙasan nan, ya lalata ta, wanda sakamakon shekara 13 da muka shiga cikin walakanci da talauci da zawariya da zalunci na tarayya, wallahi Salou Djibo yana da kason shi har a wajen Allah. Mun ga ikon tarayya yadda ya kasance. A nan ne aka mai da sata a cikin ƙasar Nijar ba komi ba, wadda mutum guda zai iya sata kuɗaɗen da sai miliyar ake zance sata, sai ta kai a Nijar an bar satan miliyon. Miliyar ake sata. Wanda dole mu yi kanmu adalci, lokacin Kunce in ka ci miliyar sai dai gidanku a yi wani mai, amma kai ka tafi. Zawwan da suka san banza ne, ba a tado musu fitina ba irin wadda kake tsammani ta araba su da iko, sai aka tado fitinan da za ta rage al'ummansu ta Boko Haram da fitinan Alƙa'ida Sahel da saurarrakinsu waɗanda suka yaɗu a ƙarƙashin mulkin PNDS tarayya. Har zuwa lokacin Bazoum, a lokacin da ya zaka yana cewa ba zai yarda ba wanda yake a ƙarƙashin ikonsa ya yi armi na biyu, yana ganin wai yawancin armi shine ke kawo talauci. Har yake cewa duba gani yan barikin da muke tare da su su ne waɗanda ba talakoki ba, ɓarayin wa wanda shi kanshi idan ka bincike shi kahin ya zan a yadda yake lokacin yana mushen shi mai gare shi. Sai zauwar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda shi ne abun da nake so in yi magana a kansa ƙwarai da gaske. Waɗannan mutanen guda biyu kowa daga cikinsu yana cikin wata daula wadda bai da tashin hankali, amma suka yarda bari ba tashin hankali ba a tashi duniya gaba ɗaya ma, in dai ba za a ƙwato mu Nijar aiki ba, za a samu maza ba a ƙwato mu Nijar aikinta, an incinta, an tashi da an daɗe da ba ta da duniya ba. Da yawa sai su ce Janar Tchiani dama yana tare da 'yan tarayya a wancan gamin. Kaya kuskure, baka fahimta ba ne, kuma ba wanke shi nake yi ba. A wancan lokacin yana fale ne a matsayin shi na sojan fale, ya kare fale har lokacin Bazoum. Mission ɗin shi ba shi ba ne ya ce ga su zan da za su yi ta wajen mission su yi kaza ko ga da za a yi a kare ƙasa. Yanzu ke shugaban ƙasa yanzu da ya Iranin mu, ziyan mu, tarbin mu, mu je mu yadda za a yi kayan sai a ƙoƙarin wannan tourism amma a bar ƙara da kullum za a ruruta a wajen gidajen rediyo na irin su France duk gidan rediyo da na fara da waɗanda Amurka suke ko da shi guda ba za su fa alheri da waɗanda balantana cikin wata zaɓe ta da take arziki samun kashi irin a duniya ya kullum da maki faɗi da samun murya mai nesa game da gidajen rediyo tsaron su ba wannan. Yanzu ne ilimi yana haɓakowa tasowa a ƙasar Afirka. Raba da suka rubuta yanzu ne ake so a farfaɗo abubuwan. Ali Muhammad Zain ya banki a can aka ɗauko shi a mai wani makan ku kalli wannan mutane, ku je ku ɗauko bidiyo suna wancan aiki daban da na yanzu. Za ku gane a yanzu guna ne zuwa asiri. Mun ka suna ƙoƙarin ganin za a yi ƙasar nan ta ci a ƙarƙashin Allah ya kama su ya tilasta su yin dai in ma ci ko da tare. Allah ya daga shi. Muna da su a gobe tabbas a dai inda muka gani na gaskiya ya hana kuma ga kuskure faɗi. Assalamu alaikum.
Korewa cuta ta so na kani na yi ɗaukowa mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa a cikin gidan ka ni kaɗai zan zo.